Assalamu alaikum. Yana da kyau mu je da ku a cikin wannan bidiyo kamar yadda na saba kawo muku bidiyoyi Abba ABK. Kamar yadda kuke gani dai, wannan kuna gani ga nan mutumi yana zuba ruwa a cikin wannan roba, ga nan kuma wani yana tsaye yana kallonsa. To abin da yake faruwa, wannan fa mai sai da ruwa ne kenan kamar yadda kuke gani. To amma mu je da ku, wannan ina so zan ɗan yi wani taƙaitaccen bayani ne wanda ina hawa Facebook na kalli wannan hoto kenan. To hoton ba guda ɗaya ba ne, amma zan ɗan yi muku nuni da shi yanzu haka kenan, sai ku fahimci abin da nake so in kawo muku kenan. Wanda kuma inda ko da nan gaba ma zan iya yin bidiyo musamman akan haka. Amma dai bari ku ga kaɗan daga cikin illar abin. A nan wajen gashi nan ya zuba ruwa, bayan ya gama zuba ruwa yana da kyau ya fita ya je shi gun harkokinsa, ya ci gaba da harkansa na sai da ruwa kenan. To gashi nan yanzu hakan nan, ga nan hoton nan da kuke gani na biyu, gashi nan ya fito yana tura baronsa zai je shi inda zai sai da ruwansa kenan fa kuna gani. To a hanyarsa ta zuwa gun sai da ruwan nan gashi nan, nan cikin kango ɗin da kuke gani gashi nan wasu mashaya ne suna shaye-shaye kenan. To yayin da suke shaye-shayen nan, bari ku gani da ya zo wucewa kawai sai ya kalle su. To da ya kalle su, to a ransa dai sai ya ji abin kamar ya burge shi dai ko ya ne ne, gashi nan kawai shi kuma ɗaya daga cikin mashayan nan zai kira shi. Kamar da kuke gani gashi nan, wannan su ne masu shaye-shayen kenan. To bari ka ga kiransa da ya yi, ya je shi wajen kiran. Daga nan za ku ga yadda ƙarshen labarin zai kaya. Gashi nan an kira shi. Kun ga wannan yanzu hakan nan wancan ɗin ya kira shi kenan. Shi kuma nan gashi nan yana ƙoƙarin amsa musu kiran, kawai saura ya je shi. To gashi nan fa kun kalli kiran da shi mashayin kenan ya yi masa. Kaga yanzu ya mar nuni da hannu kenan ya shigo inda suke. Ga nan yayin da yake shiga inda suke kenan, kuna gani da ƙarfin jikinsa zai shiga inda su wa'innan mashaya suke kenan. To bari ku kalli abin da zai faru bayan ya shiga. Gashi nan ya shiga yana ɗan fara'a hakan ya buɗe bakinsa kuna gani. In kuna da buƙatar bidiyo kalan wa'innan, ni kuwa zan ci gaba da kawo muku wanda ni ne ma zan ke muku creating nasa, sai ku taɓa min liking da kuma subscribe, sai ku ke following ɗina kamar wanda suke tare da ni a Facebook. Gashi nan kuna kallo dai wannan misali dai, in ma ba mashayi ba ne, in ma dai sun yi dan saboda wannan posting ɗin da suka yi ne, ga dai yanayinsu kuna gani ya canja ba kamar sauran mutane ba. To yayin da ya gama zuwa inda suke nan, kawai zai karɓi abin da suke sha, bari ku gani. Gashi nan suna miƙa masa wannan abin da suke tare da shi na shaye-shayen. Gashi nan dai da kuke gani, kamar da kuke gani a waƴannan fotuna kenan da nake ƙoƙarin nuna muku. Kuna gani gashi nan ya karɓa yana ƙoƙarin sha. Gashi nan yanzu dai hakan nan kuna gani zahiri shan wannan abin yake ƙoƙarin yi. Bari ku gani bayan ya kammala sha kenan. Gashi nan daga ya sha abun ma kamar alamar kalan tunaninsa ta canja ɗin nan. Kun ga sai aka ɗan yi alamu a colour ɗin hoton kenan, yanzu haka cikin ƙwaƙwalwarsa tana cajawa kenan zan ce muku. Gashi nan yanayinsa gabaki ɗaya ya canja. To ka duba wannan yana kallon shi daga cikin mashayan kenan, yana mamakin kamar kalan halin da ya shiga dai ko ya ne ne. To bari ku ga ƙarshen abun. Ka gani gashi nan ya gama sha yana fara'a yana dariya yana da sauransu ko. To ai ba a cikin hayyacinsa yake ba. Bari ku ga ƙarshen lamarin yadda abin zai kasance. Kun ga gashi nan ya gama abubuwan da zai yi na farin ciki ko mene ne da shan wannan abun, saura ya fita kawai ya je shi gun harkokinsa. To bari ku ga fitan nasa yadda za ta kasance. Kuna tare da ni ko? Bari ku ga fitan nasa. To fa, to ya kuka gani? Yana fitowa kawai abin da ya faru kawai sai ya ɗau baron ma ya ɗora a kansa. Saboda shi yanzu ji yake sama, kamar in ya ɗaga hannunsa ma zai iya taɓa sama. Saboda me? To wannan fa kaɗan daga cikin matsalar abubuwan da shaye-shaye ke janyowa kenan da sauransu. Wanda dai wannan kawai na ɗan yi muku nuni ne Ku duba yanzu haka yadda yake jin kansa. To shaye-shaye idan mutum yana yi, ba abin da ba za ta ke riya masa ba. Wani lokaci za ta iya riya masa ma ya je ya kashe wani. Don haka dai wannan taƙaitaccen bidiyo ne akan illar shaye-shaye. Da Allah jama'a, sai mu guje ta. Kar ku manta, wanda suke bibiya na Abba ABK, ku taɓa min liking, sannan ku yi sharing, sai ku taɓa min subscribe. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo.